Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a channel ɗinmu mai albarka mai suna Umar Top TV. Duk wanda suke bibiyan mu sun san ni cewa wannan channel ne wanda suke kawo abubuwa na kamar yadda ake samun kuɗi da yadda abubuwa na ci gaban rayuwa, duk muna yin iya bakin ƙoƙarinmu mu kawo. To a bidiyon namu na yau mun kawo muku yadda ake ba wa Gmail kariya. Duba da yanayin yadda kusan duk wani abu da za a yi na ci gaba kamar na wannan yanzu zamani ya zo sai da Gmail. To Gmail ɗinka nan kuma yanzu yawanci shine masu hacking, ko na ce hackers, suke kamar fara bibiya su same shi a hannu domin su damfari mutane. To da wannan ne yasa sai na ga ya dace a ce na kawo wa mutane yadda ake bi domin a kiyaye wannan Gmail ɗin da duk wani abu wanda zai iya jawowa a zo a yi hacking. To akwai hanyoyi da dama wanda ake yi. To ba tare da na cika ku da surutu ba, zan fara wannan bidiyo, amma kafin na fara ina roƙon cewa duk wanda ya kasance wannan shine karon shi na farko a cikin wannan channel namu mai albarka, ya daure ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da shi da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Kar ku manta, wanda ya following ɗinmu a TikTok da Facebook zai iya zuwa ya yi following, ya yi searching Umar Top TV, sai ya yi following ɗinmu domin samun shirye-shiryenmu na kowane lokaci. Sannan kuma akwai Telegram channel ɗinmu, akwai link ɗin shi a ƙasan bidiyon nan, za ka iya zuwa ka shiga domin ka samu ka shiga wannan channel ɗin namu, wanda ko da mun yi wani abu a nan muna ɗaura bidiyon akan Telegram ɗinmu, sai ka shiga ka ɗauko. Ba tare da mun cika ku da surutu ba, da farko dai a wayanka za ka fara shiga setting. Ga setting nan a nan wajen za ka shiga idan kana so ka saka security wannan ɗin kenan. To za ka yi searching account. Ga shi a nan, wannan shine account, ko ba a nan ba dai za ka iya ganin shi a ko ina, amma account ɗin nan shi za ka ga an rubuta. To sai ka taɓa kan account. Kana taɓa account, ga wasu account account wanda nake da su da yawa, ga Google account. To zan shiga wannan, gashi nan. To za ka zaɓi account ɗin da kake so ka yi, idan guda ɗaya ne da kai, in ma da yawa ne sai ka fara ɗaukan wanda za ka yi. Idan ka shiga kamar yadda kuke ganin wannan, gashi a nan wajen za ka ga wannan Google account ɗin nan, gashi a ƙasa an sa info, security and personalization. To shi za ka taɓa kamar yadda kuke gani. To gashi nan ya fito maka da wannan guri. To inda ya fito da nan gurin, ba tare da wani ɓacin lokaci ba, sai ka zo a wa'innan layukan, sai ka ja shi haka. Ga nan wajen an rubuta security, gashi kamar yadda kuke gani. To sai ka taɓa kan security ɗin nan. Kana taɓa security, gashi nan, nan wajen ya fito maka. To duk wani abu wanda za ka yi a nan wajen ne, yana da kyau ku kalli bidiyon nan a hankali ba tare da kun yi skipping ɗin shi ba domin ganin yadda ake yin duk wa'innan abubuwan. Na farko dai za ka fara zuwa farko ka duba tun daga farko, gashi nan security tip found in security waye, ka duba shi. Gashi kun ga nawa yayi mana review security tip ɗin nan, za ka iya dubawa. To amma ba wannan ba, da farko dai abin da za ka yi, suka ce nan wajen kun ga suka ce "Use your phone to sign in". To wannan kamar misali wayanka da ita za ka iya yin amfani wajen yin sign in. In ka ga dama za ka kunna ta. To shi ma duk wanda zai yi misali ko daga wani wayan, sai an turo maka saƙo daga wannan wayar taka domin in an ga ka yadda kafin ya yi. To kaga ba wanda zai samu access da Gmail ɗinka in ba tare da yana da wayanka a hannun shi ba. To za ka iya yin on ɗin shi. To misali yanzu idan na taɓa shi kamar haka, to zan ɗan jira network ya ɗan wannan. To gashi nan suka ce how it works: instead of typing your password when sign in, just tap prompt from Google your phone. Idan dai kai akwai inda za ka ga sun zo sun maka a wayanka yadda za su yi. To gashi nan kamar tutorial ɗin yadda za ka yi ne haka, za ka saka Gmail ɗinka, gashi a nan wajen, kaga daga nan za ka amsa kawai sai ya shiga nan. Misali tutorial ne suka faɗa, kun gani, gashi irin sai ka buɗe wayanka, sai kawai ka danna OK, gashi nan message ka maka. Wannan shine simple. To misali in za ka yi, ga inda aka saka next ɗin nan, za ka danna shi. To a nan wajen za ka zo ka saka pin ɗin password ɗinka ne. To ni dai saboda wannan ne ba sai na yi wani dogon abu ba, zan iya barin shi haka, na san dai an gane yadda za a yi. To kaga dai ba lallai ba ne ma sai ka saka wannan ɗin, za ka iya sakawa. To in kaga za ka saka, za ka saka shi. To sannan sai wannan za ka shiga, ga nan suka ce two step verification. To shine yake da matuƙar muhimmanci inda za ka saka shi. To za ka taɓa kan shi haka. Idan ka taɓa, gashi nan suna nuna maka abubuwan da ya kamata ka yi.
Wannan dai kawai abu ne wanda za a turo maka wannan ta number wayarka. To bari mu gani. Kun gani, suka ce ga yadda zaka hanyar da zaka saka two step verification. Suka ce "Use your phone as your second step verification." Gashi nan, kun ga wannan shine. Sai suka ce kuma nan gashi wannan shine waya na for 3 plus. Sai suka ce min ban ga waya na ba. Misali wannan ba waya na ba ne. To in ma misali ita ce, zan ci gaba ne kawai. To amma ni da number waya nake so a tura min OTP da number waya na. To zan yi amfani da wannan show more option. To zan taɓa shi haka. Idan kana taɓawa, sai gashi nan suka ce security key kake so a baka ko kuma text message or voice call. To zan taɓa text message or voice call ɗin nan. To kamar yadda na taɓa shi haka, gashi nan. To kun ga nan wajen ya bani ga number waya na ma, kun ga ya fito da country code da number waya already. To zan iya, ga nan yana kan text message, ga nan yana phone call. To wanda yafi sauƙi ka ɗau text message, tunda shine za su turo maka text message wanda zaka kunna two step verification ɗin. To sai na taɓa shi haka. Kana taɓawa, sai ka ɗan jira ɗan mintuna kaɗan, zaka ga sun turo maka. Idan ma SIM ɗinka yana kai, direct za iya wucewa. To in ma bai wuce ba dai, zan iya yin copy tun daga sun turo min, sai na zo nan na yi paste, sai na ce next. To ina danna next, zan ɗan jira shi. Yawwa, to kun gani, gashi nan suka ce "It works, turn on two step verification." To gashi nan, kun ga nan kawai zan danna da suka ce turn on. To kawai zan danna shi haka. Kana dannawa kawai wannan shikenan ya dannu yayi. To gashi nan, kun ga wannan shikenan na saka. Gashi nan kun ga ya sai mun verified. To yanzu duk sanda na zo zan shiga Gmail ɗina da wani waya, dole sai sun turo min two step verification. To ko da wani ne zai yi, kun ga za su turo, in ba a saka ba, ba yadda za a iya yi. To wannan shine hanya. Ga wani nan backup cop waye waye, to duk zaka iya barin shi. To misali dai, abu dai mai matuƙar muhimmanci shine ka danna two step verification ɗin ka kunna shi. To yanzu wannan an kunna shi. To zan yi back kaɗan, zan koma hanya na gaba kenan, kamar wajen saka recovery phone number da recovery Gmail. Recovery phone number nan dai shi ma yana kaman dai wannan ne da Gmail ɗin duka. Idan ka saka recovery phone number, idan suka tashi turo maka wani abu, za su tura maka ta number wayanka. Sannan kuma idan ka saka, kun ga yanzu wannan gashi nan two step verification on, gashi nan kawai. Kun ga ma na wancan wayan ya ɓace, ba dole sai da na waya ba. To za ka iya bari haka. To misali kun ga ga nan wajen recovery phone number nan zan iya sakawa. Misali a ce in ban saka ba ne, to zan taɓa shi. Gashi yana ɗan yi. To kun ga nan sun buƙaci na saka password ɗina. Kana sakawa kawai za su baka dama ne, kamar yadda na yi wancan, saboda lokaci. Kamar yadda na yi wancan, kana yi za su baka dama kawai ka saka number wayan, za a tura maka. Shi ma dai the same abu ne, za a tura maka me yake da suna, za a tura maka verification a tabbatar cewa kai ne. To idan ka saka shi yayi guarantee ne, na riga na saka. To kun ga wannan na saka amma ban verify ba. To wannan na Gmail kenan. To yanzu zan saka na Gmail. To kun ga shi ma yanzu ana buƙatar. Yawwa, to kun ga na saka wannan ɗina phone number, na saka password ɗina. Yanzun nan zan danna next. Ina danna next, gashi nan yayi. To yanzu za su tura min verification code a wannan Gmail ɗin nawa da na saka. To yanzu zan fita, sai na koma kan Gmail ɗin nawa, sai na ɗan hold on kaɗan. Yanzu za ku ga ya shigo. Yauwa, kun ga gashi nan ya shigo. To yana shigowa zan zo nan sai na kwafa, sai na yi copy, sai na dawo nan sai na yi paste. Gashi nan kawai yanzu wannan shine na riga na saka su. Gashi nan kun ga sun ce min verified. To nan zan koma baya ne kawai. To kun ga yanzu gashi nan, kun ga two step verification verified. Ga wannan ma gashi nan verify, ga wannan wai sun ce min verify. To ban san me ba, amma dai gashi kun ga ya ce min verified. To ko wannan hanyar kaɗai kuka yi zai yi, amma ga dai wasu hanyoyi a nan wanda ba sai na tsaya dogon bayani a kai ba. Kawai misali two step verification da wannan phone number da wannan ɗin yayi. Sannan sai abu mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka riƙe shine za ka saka strong password. Strong password shine wanda ake saka kaman capital letter, small letter da irin comma, at, waye, special characters dai, irin comma ko at ɗin nan ko irin question mark, hash da dai sauransu. To shine hanya mafi sauƙi da za ka yi domin ka kare Gmail ɗinka a kowane lokaci. Na.
Na gode da lokacin ku. Kar ku manta da yin sharing wa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana da wannan bidiyo. Sai na gan ku a wani bidiyo nawa na gaba. Kar dai a manta da yin subscribing da liking ɗin wannan bidiyo domin bani ƙwarin gwiwa. Na gode.